Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kanin labaran mujallar Fim Magazine na wannan watan ya ɗau hankulan mutane matuƙa. Mujallar Fim Magazine mujalla ce da ke wallafa labaran Kannywood tun a shekarar 1999, akalla shekaru 20 da suka wuce kawo yanzu. Mujallar ta saba wallafa labarai masu jan hankali na cikin ƙwaryar masana'antar Kannywood. Kamar yadda suka saba, wannan watan ma sun zo da labari mai ɗaukar hankali wanda duk wani mai bibiyar masana'antar zai so jin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Kanin labarin mafi jan hankali dai shine sabuwar gulma marin Adam A. Zango. Abin tambaya a nan, Adam A. Zangon ne ya yi mari ko kushi aka mara? Jin wannan amsa sai ka karanta mujallar ta wannan watan. Kana labarin da ya ɗauki hankali shine yaushe Nafisat Abdullahi ta fara bleaching. Wannan kanu ma ya ja hankali duba da irin tarin masoya da jarumar take da shi da kuma daɗewarta a masana'antar ba tare da an ga sauyi a launin fatar ta ba, wanda yake baki mai sheƙi da ɗaukar hankali, wanda Bature ke kira da Black Beauty. Amma a wannan kanin biri ya yi kama da mutum, domin hoton Nafisan da aka wallafa a bangon jarida ya tabbatar da ta rasa wancan tsadaddiyar kalar fatar tata, inda hoton ya nuna ta haska sosai. Kuma dai menene sirrin hasken nata maji idan mun karanta. Bayan wannan akwai labarai da dama, labarin Amal da ta ce ta samu komai saura abu ɗaya, wanda ita ce ma a babban hoton bankon mujallar. Kana Zakiya Ibrahim da ta bayyana matsalolin auren 'yan fim da sauran labarai da dama masu ɗaukar hankali. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.